الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لن يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewar mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke na suratul Balad, wanda yau ini na uku kenan da shiga wannan sura ɗin, wadda ayoyi da muka karanta a jiya suna kunshe da abubuwa guda biyu manya-manya. Al'amari na farko shine inkari da shi ɗan adam wanda yake ga yana da wadata ko kuma yana da ƙarfi da zai iya tsare ko kuma ya dakusa aiki na addini. Misali, saboda dukiya da yake da shi, ya dinga sarrafa dukiyar ta hanyoyi da za su kawo cikas ga addini, ko kuma saboda alfahari da yake da ƙarfinsa da yake da shi, yana ga cewa babu wanda ya isa ya hana shi. To sai Allah yake ce masa wannan zato da yake da shi na ganin cewa babu wanda yake da iko a kansa, wannan mummunan zato ne, ba gaskiya ba ne, ko kuma babu wanda yake ganinsa. Allah yana da iko a kansa, kuma Allah yana ganin duk abin da zai aikata, yake aikatawa. Saboda haka wannan tinkaho da yake yi ba zai kai shi ko ina ba. Sannan na biyu, Allah maɗaukaki sarki ce ya duba fa akwai ni'imomi da Allah ya masa, wanda waɗannan ni'imomin babu wanda ya isa ya masa banda shi Allah ɗin. Na farko, ga idanu da Allah ya bashi wanda yake gani da su, wanda idan Allah yana so zai iya bishi hasken su. Duk ƙarfi da yake ji da shi, idan Allah ya tafi da wannan idanu, babu wanda zai mayar masa. Sannan harshe da yake magana da shi, wannan ma Allah ne ya bashi. Idan Allah yana so zai iya ɗauki kayansa ya zama ko ba zai iya magana ba. Tunda a yanzu muna gani akwai wanda ga harshen nan amma harshen ba zai yi magana ba. Allah ya bashi leɓɓan baki guda biyu wanda suke taimaka masa gurin sarrafa bakinsa, wanda shi ma babu kuɗin da za ka yi amfani da shi a duniya ka mallaki wannan banda Allah. Banda Allah ba wanda ya sai baka wannan. Sannan shi Allah ya shiryar da shi ga tafarkai guda biyu, akwai na shiriya, akwai kuma wanda yake ba na shiriya ba. Ya ba shi hankali ya fahimci wannan ya bi. Ubangijin da yawa bawa wannan, lalle wannan ubangijin yana da iko a kansa kuma yana ganin sa. Lalle ko shi bawa in ya tabbatar da wannan, babu abin da ya dace ya yi banda ya mai bai yi biyayya ga shi Allah ne. To sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba daga kan ya ce falakta hamal Aqaba. Wasu malamai sun fassara wannan, shin me zai hana shi ya alheri? Wannan abin da yake da shi na ƙarfin Ko kuma dukiya da yake da shi, me zai hana shi amfani da ya sarrafa wannan abin a hanyar alheri? Ma'ana fa halla anfaqa malahu, me ya hana, me zai hana ya shi da wannan dukiyar nashi fi ijtiyazil aqabati, ya ƙetare kogon nan na Akaba alqu'udi, wanda yake mai wahala, ma'ana gurin sarrafa alheri. A Akaba dutse ne daga cikin duwatsu da suke Madina, akwai kwari da ke wannan gurin. A tarihin musulunci, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 10 yana kira a Makka, babu dai alaman manya-manyan Makka a shirye suke su karɓi musulunci. A shekara na 16, na 11 kai, kasancewar Makka gari ne wanda Larabawa suke zuwa daga wuri daban-daban saboda bautan gumaka tun gabanin ma zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda tarihi ya nuna Ka'aba akwai gumaka 360 a ciki, wanda cikinsu akwai manya-manyan gumaka. Saboda haka Larabawa suna zuwa daga wurare daban-daban don su bauta, su yi wannan aiki na hajji a kowane shekara. To a shekara na 11 na kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai mutane da suka zo daga Madina, lokacin ana kiran Madina Yazrib. Sun zo ne da niyan bauta na gunki, ma'ana aikin hajji da suka saba yi. Amma sai suka ji kuma kira da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kiran sai ya kayatar da su. To sai suka yi a gaban yarjejeniya da Annabi su haɗu mana a wani guri keɓancacce saboda ya fayyatar musu menene yake kira a kai. To shine suka ittifaki za su haɗu a guri da ake kira Akaba, wanda wannan dutse yana Mina, akwai kuri a wannan guri. Suka haɗu, Annabi ya musu bayani, sai suka fahimci lalle addini nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi addinin gaskiya ne. Sai suka karɓi musulunci dukkan su shida. To bayan sun koma Madina, sai suka kuɗaitar wa wasu daga cikin ‘yan uwansu, domin akwai kabilu manya-manya guda biyu a Madina, akwai Khazraj, akwai Aus, akwai kuma Yahudawa tare da su. Shekara da ta juyo, a shekara ta 11, sai mutane 12 suka zo da niyan su karɓi musulunci. Su ma sai aka sake haɗuwa da su a guri wannan Akaba ɗin nan, suka karɓi addinin musulunci, suka yi wa Annabi kuma alkawarin ci gaba da yaɗa wannan addini. Sai suka yarjejeniya, wannan ana kiransa Pledge of Akaba na farko kenan. Shekara na 13, bayan sun koma kenan, shekara na 12, da suka tashi tahowa, sai aka zo da mutum kusan 73, wanda cikin 73 na akwai mata ma guda biyu. To saboda kar su haɗu a fili mutanen Makka su gansu su cutar da su, sai suka yi alkawari da Annabi sallallahu alaihi wasallama da daddare su sake haɗuwa a wannan guri, ma'ana Akaba ɗin. Annabi ya daɗa fayyace musu addini, sannan su kuma su faɗi abubuwa da suke tare da shi, yalla sai su fahimci junansu su karɓi addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda, suka shirya akan cikin dare za su je su haɗu wannan Akaba. Mutum 70 da wani abu suka je suna sauraron Annabi. Annabi kuma da ya tashi zuwa sai zo da babbansa Abbas bin Muttalib, dan Abdul Muttalib. Daga Annabi sai wannan. To mu dubi haɗari, mutumin da ake farautarsa, mutumin da ake so a cutar da shi kuma a dakusar da addini, amma da yake aikin addini shine a gabansa, ya taso ya bar inda zai tafi, shi Annabi kenan, cikin dare, bai san su waɗannan mutanen da me suka zo ba. Kaga ai akwai haɗari cikin wannan tafiya. Annabi ya zo da kuma wanda ya zo da shi kuma shi ma ba musulmi ba ne, domin a lokacin Abbas ɗin bai karɓi musulunci ba. Aka zo aka zauna aka tattauna da su, cikin ikon Allah dukkan mutane 72 nan suka yadda. Akwai na farko dama, suka haɗu gaba ɗaya suka karɓi kalmar shahada. Sannan suka yi wa Annabi alkawarin ya yi hijira ƙaura zuwa Madina, za su ba shi mafaka ko ba za su bari a cutar da shi ba. Amma suna tabbatar wa Annabi cewa akwai wasu mutane waɗanda suke tare da su kamar Yahudawa, waɗanda suna zaman amana da su. Annabi kuma ya yarda da cewa in ya je shi ma duk wanda suke zaman amana da su, Ausu da Khazraj, Annabi a shirye yake ya yi zaman amana da su. Duk kuma wanda ya kasance zai cutar da Ausu da Khazraj, Annabi a shirye yake taimaka musu. To nan abin da sa ka kawo Akaba nan, ana nuna wahala da Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da haɗari da ke tattare bai hana ya je wannan gurin ba. Su ma wa'ancan baki ne, amma da yake sha'awar su addini ne, Bai hana su je su taru a wannan gurin su karɓi addini ba. To Allah yake cewa shi wancan da yake tinkaho na yana hallakar da dukiyarsa gurin tsare addini ko kuma ya tabbatar da cewa mutane ba su karɓi addini ba, me zai hana ya yi amfani da wannan dukiyar nashi ya yi aikin alheri? Domin aikin alheri aiki ne mai wahala. Hawan shi ka a zuwa ga akaba al'amari mai wahala, sai aka isti'aran wannan akan aikin alheri. Ga asali shi rai a kullum baya sha'awan aikin alheri, domin shi aljanna an kewaye shi ne da abubuwan da rai ke kyama, ma'ana baya marmarinsa. Wuta kuma za ka ga an kewaye shi da abin da rai ke marmari. Za ka ga mutum kullum ya fi sha'awar ya je ya aikata abin da ransa ke so, wanda shi kuma ba zai kai shi ga alheri ba. Shi yasa Allah ya siffanta mai bin son ransa wani guri ma da mai bauta wa ita rai ɗin. To nan sai Allah yake cewa, to wai me zai hana shi wannan bawan Allah da yake alfahari da hallakar da dukiyarsa akan cutar da addini, me zai hana ya shi da wannan dukiyan gurin ƙetare akaba, ma'ana al'uqud wanda yake da wahala, badalin musanya an yunfika huwa shi da shi fi adawatin Muhammadin, ga yin gaba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da kai amfani da dukiyanka gurin sharri, me yasa ba za ka yi aikin alheri da shi ba? To ka san kuma yin aikin alheri abu ne wanda yake mai wahala. Kamar ka ce mutum da ya je ya hau dutsen nan na Jalingo, ya hau sama ya sauko ta gefen can, kaga akwai wahala. To haka kuma aikin alheri. Qala ya ce wal aqabatu isti'aratu, an yi isti'ara ne da wannan dutse li amali shakin, ga aiki wanda yake mai wahala, alan nafsi gare, min haisu fihi bazalul mali, wanda cikinsa akwai ba da dukiya. Ba da dukiya kuma al'amari ne mai wahala. Tasbihan lahu, an kamanta shi bi aqabatar jabal dutse, wa huwa shine ma sa'uba fihi, abin da ya wahala cikinsa, waqta su'udi, lokacin hawansa akwai wahala. Haka kuma sai aka kamanta ka shirya dukiya kuma ka bayar saboda Allah, shi ma wannan abin yana da wahala. Kamar yadda hawan dutse yake da wahala, ka sallaka ka koma gefe, haka kuma ka fidda kuɗi cikin aljihunka ka yi aikin alheri, wannan ma yana da wahala. Wa innahu yalhaquhu al-mashaqqata, wahala yana riskansa fi suluki a lokacin minta. Wa ma'ana iktihamihima, ko sawanta da kala shiganta bi sur'atin, da gaggawa. Wa huwa mislun, wannan misali ne da rabahu Allah ta'ala, da Allah ya sanya shi li mujahadatil nafsi, ga yakan rai. Idan zaka yaki ranka dole sai kayi ƙoƙari, wal hawa, da son zuciya, wal shaytan, da kuma shaytan. Dole wa'annan in zaka yi fada da su sai kayi ƙoƙari, hatta ya nala da Rahman, har lokacin da mutum zai samu yardan Ubangiji. Sai Allah ya ce wa ma adraka ma Aqaba, shin me aka sanar da kai abin da ake nufi da akaba ɗin nan? Ma'ana ayyukan nan masu wahala, ayyukan alheri da ake so ka aikata wanda ke wahala. Allah ya ce wa ya sanar da kai wa'inne ne wa'innan? To shine sai aka ba da misali wasu daga ciki. Fakkur raqaba, ciki akwai ka sai bawa ka yanta bawa, ma'ana da yin amfani da dukiyar gurin barna kan me zai hana ka fanshi bawa da shi? Ai iya itkur raqabati, shine yanta bawa fi sabilillahi, a tafarkin Allah, kamar yadda sayyidina Abubakar ya sayi Bilal ya yanta shi. Wata kalisu sahibiha, da sarkake ma'aboshinta bauta din, min al'asar, daga riba cewa wa rikin, da kuma bauta. Wa man ataka, duk mutumin da ya yanta rakabatan bawa, kanat lahu fida'un minan nari, hakika fansa na kasancewa gare shi daga shiga wuta. Ma'ana da zaran ka sayi bawa ka yanta, to ka fanci kanka kuma ga fadawa cikin wuta. Au koko it'amu, ya shiyar fi yaumin, garana zi masgabatin, ma'abocin wahala, ma'ana ya shi da talaka a lokacin da ake cikin wahala. Ai ma'ana au an yi imal, ko ya shi da alfakira talaka fi yawmil asibi, a rana mai wahala, zima ja'ati, lokacin yunwa, lokacin da ake shan wahala, a lokacin kai ko ka taimaka. Kana sawi wa kuyidal it'amu, an dabaibai ciyarwa bi yawmil maja'ati, da ranar yunwa, li'anna ikrajal mal, domin fidda dukiya fihi a wannan lokacin ashaddu, shi yafi sanani alal nafsin garai. Misali kamar yanayi ne da ake ciki yanzu nan, ana cikin sanani, ana cikin wahala, to kai ko mai dukiya ya zamanto za ka yi amfani da dukiyarka gurin taimakawa, ba wai ya zamanto a lokacin ne kuma za ka kuntara.
Misali da aka duba ainihi da ake ciki yanzu, al'amura sun yi tsanani, da suka yi tsanani kuma masu dukiya su ma sai suka ɗauki wani takobi na su ko suna ganin wata dama ta zo musu na su ma su kuntatawa wadda bai da shi ne. Kullum al'amura sai tashi suke. To Allah yake cewa to kai kuma mumini abin da ya kamata ka yi, ka yi amfani da irin wannan damar, ka yi koyi da irin abin da su Sayyidina Usman suka yi. Lokaci da aka zo da abinci, abinci ya yi tsada a Madina, aka ba shi riba, aka ruɓanya masa riba, ya ce riban bai kai abin da yake buƙata ba. Da ya faɗi riban da yake so, sai suka ce to wa zai baka wannan riban? Ma'ana kamar al'amarin na akwai hauka ciki, sai ce akwai mana, ga Allah, Allah shi zai bani riba, riba wadda kuma tafi duk abin da za ku bani, saboda haka na sadakar da wannan dukiyar saboda Allah. To a wannan lokaci da ake cikin matsatsi, al'amari ne mai wahala mutum ya iya yin alheri. Lokacin shi ma yana gani yana ƙoƙarin tattara abin da yake da shi ne, yana ganin cewa kar ya bayar abin ya kare. Tako wani mawaƙi yana cewa aruni bakilan ɗala umran li buklihi wa hatu jawadan mata hatfan li judihi. Yace ku nuna mini marowashi wadda sabar rowarsa ta sa ya tara dukiyar da dukiyar kuma ta hana shi mutuwa. Wai saboda tattalinsa da ganin cewa ya hana, ku kawo min mutum ɗaya da kuka sani wannan saboda ƙorinsa rayuwarsa ya tsawaita. Yace wa hatu jawada, ku kawo mini kuma mawadashi mai kyauta, mata hatfan lijudihi, wanda ya mutu tun lokacin mutuwansa bai yi ba saboda kyaututtukan da yake. Za a samu wannan? Babu. Saboda haka lokacin da ake wahala, in kana da iko ka taimaka. Yatiman, ka ciyar da maraya, za makrabatin, ma'abocin kusanci. Idan yau fa kana raye kana ganin cewa ga ɗan wani bai da uba, to kai ma wata rana 'ya'yanka ne za su zamanto marayu ne. Shi yasa nake ga cikin programs da masallacin nan take tafiyarwa akwai na tallafawa marayu. Babu wanda yake cikin tashin hankali kamar yaron da kowane shekara dama ubansa tana masa kayan sallah, sai aka zo bana ko babu uban kuma babu bai masa, ta lokacin ne zai san bai da uba. To al'ummance ya kamata a taimaka wannan, ko kuma a ɗaiɗaiku a taimaka wannan. Yaron da kullum yana hanyar makaranta saboda mahaifinsa na raye yana biya masa kuɗin makaranta, yau sai aka wayi gari babu mahaifin, to ba zai san mahaifin baya nan ba sai lokacin da ya je makaranta aka koro shi aka ce babu school fees, sai ya dawo zauna a unguwa, kowa na tafiya makaranta shi kuma yana zaune. A lokacin ne zai san bai da uba, kuma a lokacin ana ƙoƙari a mai da shi wani abu ne, saboda haka daga ƙarshe zai lalace. A nan abin da nake ƙoƙarin kawo a gare mu shine kowanne daga cikinmu da yake raye a yanzu da yake tattara 'ya'yansa, to ya iya tunawa fa 'ya'yan wa'incan da ake tattalawa mai tattala sun baya nan, to shi ma wata rana fa babu shi. Saboda haka dama da yake da shi ya taimaka. Idan ya taimaka ran da baya nan shi kuma sai kaga Allah ya kawo dalilin da za a taimaka wa nashi. Saboda haka duk abin da kake shuka wannan kanka kake shukawa, babu wani wanda kake yi wa. Kar ka ɗauka kamar kana taimakon marayun ne, a'a, kai ma kana taimakon naka marayun ne da za su zo lokacin da suke buƙata. Shine Allah ya ce to ka taimaka wa maraya ma'abocin kusanci. Mun waye gari yau da zaran a gida ana tare ya wa da kanninsa ɗaya daga ciki ya rasu, to ‘ya'ya fa su ko sun zama abin tausayi. Ka tsallaka ka tafi nesa kana yi, amma na cikin gida baka wa kowa. Allah yake cewa a marayan nan na kusa wanda yake ɗan uwa ne, ka taimaka masa. Ai at'imil yatima, ka shi da maraya, allazi bainahu wa bainahu qaraba, wanda akwai ɗan uwantaka tsakani, ma'ana akwai kusanci a tsakanin su. In ka hannunka ya faɗaɗa, ka iya taimakawa wanda yake nesa kuma. Aw miskinan, ko kuma talaka, za matrabatin, ma'abocin talaushi, ma'ana wanda zafinsa duk kura, bai da abin da zai shi, shi ma ka taimaka masa. Ai awil almiskinul fakir, talaka alba'is wanda yake cikin shi wahala, allazi wannan kalla sika bi turabi, da ya dan fara da turbaya, min fakari, saboda talaushinsa, wa durihi, da ciwonsa, bai da komai, shi ma wannan a taimaka gurin ciyar masa. To ai wayannan duk suna nuna kaɗan daga cikin waɗanda ya kamata ka yi amfani da dukiyarka gurin taimaka musu.
Daga je kana aikin ɓarnace-ɓarnace, ka je ka siyo wayoyi guda uku, kowanne ne ya kai 500,000 500, sannan ga 'ya'yan makwabtanka suna nan ba su da school fees ɗin 5,000 5,000, wadda ko waya uku ne in suna hannunka da za a kira su duk a lokaci ɗaya, dole ɗaya za ka ɗauka. Idan da za ka ɗauke su ukun duka sai a ce ka zama mahaukaci. Ka je ka tara motocin miliyan 20 20 a gidanka guda biyar ko shida, wadda da za ka mutu, kana mutuwa ‘ya'yanka sai dai su ja tamfol su zuba kansu ciki, babu wanda za sa gawanka ciki. Ai ya kamata ka duba wanda suke kewaye da kai sai ka taimaka musu. Wannan fa ba taimako ka musu ba, ka taimaka wa kanka ne. Bayan wannan Allah ya ce summa kana min allazina amanu. Bayan kai wannan sharɗin ciyarwa ɗin, ya zama to kuma yana cikin wa'annan da suka yi imani. Ai amila hazil qurabati, ya aikata wayannan ayyuka li wajhi Allah ta'ala, saboda Allah. Wa kana, ya kasance ma zalika, tare da wannan mu'minan mu'mini, sadiqal imani, mai gaskiyan imani, mana yayi saboda Allah. Qala al mufassiruna wa fil ayati, ga wannan aya isharatun, akwai ishara ila anna hadhihi al qurab, wa'annan nau'o'in ibada da aka lissafa na daga fansan bawa shi da talaka lokacin da yake ma'abocin yunwa, a lokacin da yake yunwa, taimakawa maraya, taimakawa talaka, ya ce duk wa'annan ayyukan fa sharaɗin karɓar su shine idan akwai imani. Ma'ana dole sai mutum ya zama to imani, yana da imani. Wata wasau bis sabri, suka yi wasiya wa junansu da yin haƙuri. Ma'ana dole mutum ya zama to mai haƙuri ne. Kamar da kwanakin baya nan dokta ya karanta mana wani hadisi, wata mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same ta tana kuka, Annabi ya ce mata ki haƙuri. Ta ce masa ba a same ka da abin nan da aka same ni ba. Bayan Annabi ya tafi sai ta bi shi, aka gaya mata ya Annabi ne, ta bi shi ta je gurin shi tace ban san kai Annabi ba. Sai Annabi ya ce mata as-sabru inda sadmatil ula, ana samun ladan haƙuri ne a lokacin bugun farko. Shi haƙuri ɗabi'a ce ta mutanen kirki, haƙuri ɗabi'a ce ta malamai, haƙuri ɗabi'a bin nan haka ne mutanen kirki, malamai su aka sani da haƙuri. Babu ɗabi'a da ta kai haƙuri, domin shi haƙuri shi yake buɗe ƙofan alheri ko da a kulle yake. Da dalilin haƙuri ne kuma abokin gabanka zai zamanto masoyinka. Saboda haka ya zamanto mutane masu haƙuri. Ina ga wani sahabi da ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Annabi masa wasiya, mai Annabi ya ce masa? Ya ce la taghdab, kada kai fushi. Saboda haka ka zamanto mai haƙuri. Wa tawasau bil marhama, suka yi wasiya tsakaninsu da tausaya wa juna da jinkan juna da son juna. Kar a wayi gari idan ban samu ba to kowa kar ya samu, in ba zan samu ba kowa ma kar ya samu. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Ya zama to a'a, idan ma ba zan samu ba wane kan ya samu, ba na kyashi don ina da shi wancan kuma ya samu, ba na kuma tunanin duk wane yana da shi ni ban da shi ya rasa mu zama ɗaya. Duk wannan masifu ne wanda al'umma suke cikin sa. Shi mumini kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga dan uwansa mumini kamar gini ne, shashi na mai karfafan shashi. Sannan ɗaya ba zai zama to mai imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Ma'ana wa ausa ba'aduhum ba'dan, shashin su suna wasiya ga shashi bi sabari da yin haƙuri alal imani ga imani. Ma'ana ala salasati sabrin wajibun lil fata hiya musibatu wa da'atu lil hakami wa sabru amma asati lillahi jalla ala ma kama zu sabarin wa huwa fi shi'a wa huwa fil ƙarami. Akwai abubuwa guda uku dama yin haƙuri a kansu wajibi ne. Na farko masifa, idan ta sauko maka ka yi haƙuri, daga Allah take, kar ka ɗauke ta ka dangana wa wani. Yin haƙuri ga yin biyayya, ma'ana yanzu aikin sallan tarawihin nan mutum sai ya kasa yi, ya je zauna ya yi minti 10 yana ta rushe-rushe a Facebook ko 20, wanda ba za su kawo masa komai ba, za su kare shi da komai ba. Saboda haka ga yin biyayya ga Allah idan babu haƙuri ba za ka yi shi ba. Haka kuma nisantan sabon Allah idan babu haƙuri wannan ma ba zai yi ba. Saboda haka suna wasiya ga juna a bisa me ga yin wa'annan ibadodi wa ta'ati da kuma biyayya, ko wanda ba za su yi amfanin mutum ba sai akwai tausayawa tsakani ga raunana da miskinai. Allah ce ula'ika, wa'anda suka yi wa'annan ashabul maimana, su ne masu albarka.
Ma'ana su ne ma'abota gefen dama, su ne waɗanda ake ba littattafansu ta hannun damansu, waɗanda da aka ba su littattafansu suna sauri suna nuna wa 'yan uwansu, ga takarda na, karanta mini. Mutum da ya gama makaranta ya samu first class ko second class ko first division ko second class lower ma, za ka ga yana sauri yana nunawa ga result na, yana sawa a Facebook. Amma wanda ya samu third class, wanda ya samu pass ba zai sa ba, bellantana ma wanda ya faɗi. Yaro da ya zo namba ɗaya a makaranta sauri yake ya zo nuna result ɗinsa a gida. Amma wanda ya zo na zai zo ce, "Baba, albishir, ni na zo na ƙarshe ajinmu." Haka ba zai yiwu ba ai. Saboda haka su wa'annan wa'anda suka yi aikin alheri su ne wa'anda suke masu albarka. Ma'ana su ne wa'anda suka yi aikin alheri aka ba su takardun su hannun damansu, wanda dama ana musu kyakkyawan zato idan za su tafi ita ce aljanna. Ai ha'ula'il mawsufuna, wa'annan da aka siffanta su bi hadhihi sifatil jaliyati, da wa'annan siffofi wa'anda suke bayyananne, kuma ashabul jannati, su ne yan aljanna. Allazina ya'khuduna, wa'anda suke karɓan kutubahum, littattafansu, bi aymanihim, da damansu. Duk mutumin da aka manna result ya ga cewa yana da 2 point, 3 point, 4 point, ai baya shayin zai tafi next class. Amma wanda ya ga 0 point fa, duk akwai da zai je? Ba inda zai je. Saboda haka ba zai wani gaggawa ba. Saboda haka wanda da zarar an tashi aka ga miƙa masa takardar sa hannun dama, an san aljanna ne. Saboda haka da zarar an ganka kullum a hanyar alheri, aikin alheri, ana maka kyauta, kyautata maka zato cewa kai dan aljanna ne. Amma ga wanda baya haka ba, ba zai yi ba. Hum ashabul jannati allazina ya'khuduna kutubahum, da suke karɓar littattafansu, bi aymanihim, da damansu, wa yas'aluna, suke azurta, bi dukhulil jannatin na'imi, da shiga aljanna wadda take ta wadda take ma'abociyar ni'ima. A cikinta akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin irinsa ba, zuciya ma bai taɓa tuna yaya al'amari yake ba, sai wanda ya shiga abin a lulluɓe yake, kama a zuwa baka award ne a cikin takarda.